Akwai badakala a kwanci a kasa haɗa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi na kasa gane motar ne. Idan ana tuka sai ga tana wani iri dai kamar akwai wata matsalar ke damun motan.
Allah sarki. Ƙwarai ko mu da professional ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Ciwa-ciwa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an dare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki hadari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki hadari hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mun haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lamba wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokinki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na jin jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana.
Ikon Allah.
Sauki nake nema miki.
Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa sai garejin mato.
Gane?
Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye yake, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza. Ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tun da na ga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan.
Akwai ka da kwanya na waje.
Kai kai, salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam. Mai gida lafiya?
Ina zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna, ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba. Yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya kwana biyu da iyali na ba. Ka masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na biyu a garin nan, na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Officer, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba. Yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ai kyau. A baya ga kai din kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato ƙwarai da gaske.
Ayya, ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan.
Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu. Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, don haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na Mato ba.
A jimana. Idan ka ga wanda ka ba aikin naka zaka iya gane shi.
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama dan dai ban gama shaida shi ba ne ba, amma zan gane ko ma wane ne in
Kallon ne dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Zara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Yara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki muka ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace oga, aje a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan ba ne. Ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu dai duk ku yanke mana zance da Allah malamai.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sannu ranka ya daɗe.
A da Allah ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe ana iya ɗiba, ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai.
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala.
Kai, ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Gosulo muka samu a hanya sai sa
Ka yi haƙuri.
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya bullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.